Mu goda Allah, 'yan uwa, mi alfahar, mun san abun fahari zaman mu na duniya. Na yawo salatu ga shugaban mu Muhammadu, har alihi da sahabihi har zuriya. Na zo gare kun bayyana muku ɗan kaɗan tafiyar Rasulallahi gun mai gaskiya. A watan Rajab 20 zuwa da 7 da shi, Jibril ya zo gun shugaba mai gaskiya. Manzo yana Maka lokacin wannan zuwan, Jibril ya zo a cikin nishaɗin gaskiya. Allah yana gaishe kawai in gaya maka, yau za ku gana kai da shi a samaniya. Kuma gashi na kawo buraka, gashi can kayo shiri du'an kawa ta samaniya. Du annabawa har zuwa su mala'iku, kowa yana murnar zuwan ka gaskiya. Suka tashi sai Baitul Muqaddas sun tsaya, nan annabawa sun ka taru gaba ɗaya. Manzo ya zam liman gare su Muhammadu, dan sun sani shi ne imamin anbiya. Nan sun kawo sallah kwatancin nafila, suka hau zuwa sama nan waje miraja. Kafin jimawa ga Rasula can sama, Jibril ne mai yin zagi a samaniya. Nan sun kasadu da shi da Isan Maryamu, Yahaya da sauran manya-manyan anbiya. Suka gaya da shi kuma sun yi wa masa addu'a, sun marhabin a gare shi, sun masa godiya. Ya wuce sama'u zuwa sama'u Muhammadu, duba Alƙur'an ka samo gaskiya. Har dai zuwa kuma guntikewa can sama, manzo ya ce Jibril sai mi aniya. Jibril ya ce ya shugaba na ka sani, wannan waje shi ne iyaka in tsaya, in na matsa daga nan hakika babu wai, haske kawai ma zai bice ni gaba ɗaya. Manzo ya ce to zan wuce sai na iso. Jibrilu sai ajabi yana yin godiya. Manzo ya miƙe sai kawai tafiya yake, tafiya cikin yardar ilahun gaskiya. Sha'anin abun har ya wuce a faɗa a ce an wo kaza an wo kaza baki ɗaya. Wallahi manzo ya ga Allah babu wai, kuma sun yi zance shi da shi a guda ɗaya. Ba don gudun kuma kar jawabin ya tsawo, da na taɓo fannin ku ji shi gaba ɗaya. Suka ƙulla sirri shi da shi Allah kawai. Daga nan Rasul ya zo cikin Maka lafiya. Ya sauka tun asuba da rebe da jiki da ransa ya je haƙiƙar gaskiya. Mun goda Allah tun da wannan annabi shi ne uban ɗakin mu, ai sai godiya. Wallahi ban ga kamar Rasulallahi ba, kuma ba kama ta salahira har duniya. Allahu tun daga yanzu na shaida maka komai da komai na rabu gaba ɗaya. Na ba da shi gun shugabanmu Muhammadu dukkan abin da na mallaka baki ɗaya. Sallar da na yi Allah idan ta tabbata, ya rabu in ha ta zamo karɓaɓɓiya, ladanta ya Allah gaba ɗaya jimlatan Allah ka baiwa Muhammadu mu gaba ɗaya. Azumin da na yi a duniya ya rabbana, kuma har hajin nan ta wado baki ɗaya. Dukkan abin da na aikata nan duniya, in dai akwai mai kyau cikin sai lahiya, in har abin zai sa in san lada ciki, ladan ka baiwa Muhammadu mu gaba ɗaya. Ni ko a kullum rabu sanya in ta yin aikin ibada mai yawa zaɓaɓɓiya.
Dukkan irin ladan da zan samu duka, kullum ka baiwa Muhammadu mu gaba ɗaya. Ko da a ranar lahira ya Rabbana, ban samu aiki nawa mai kyau ko ɗaya. Ƙaunar Rasulallahi ne ɗaya ta ishan, ba wai kawai ma lahira har duniya. Allah ka shaida ni ina son Amadu, daga baki Allah har zuwa kuma zuciya. Albarkacinsa ilahu duka fitar da mu dukan musiba mai yawan sarƙaƙiya. Wannan zama mara kyau na halin duniya, na baƙin ciki da rashin zama kuma lafiya, da yawan tunani babu bacci ko kaɗan, sai ƙanƙani asuba zuwa kuma safiya. Ba zan faɗo komai ba Allah ka sani, mun dogare a gare ka ya sarki ɗaya, kuma mun sani laifinmu ba zai ƙirgu ba. Allah ka yafe laifukanmu gaba ɗaya. Mun san irin rahamarka Allah tintini, in an ka tuba gare ka sai aga lafiya. Mun tuba Allah ga mu domin sujjada, mun miƙa hannayenmu gun kai lafiya. Mun roƙi ya Allah ka gafarta mana da uwa ubanmu Ubangiji baki ɗaya. Allah ta'ala dukawo mana sutura, kuma dukiya Allah da tarin lafiya. In dai a ce rahamarka yau bata samu ba, mun taka jirgi mun nutse mun dilmiya. Ballantana na kyauta zato mai yawa, rahamarka na a gare mutum daga duniya. Na ƙara dai bata gaisuwa gun annabi, ka nufa ilahu musadatin daga duniya. Mudi Sipikin naku ne mai wallafa, baban Aminu tuko akwai mai tambaya. Wannan ita ce Isra'i da Miraji. An yi ta yau shekara kamar wajen 50 da wani abu. Allah ya ba mu albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To saboda ita wannan tafiya da aka yi, aka faɗi, aka yi ta sallah aka karɓo a lokacin. Domin gashi tafiyar da suka yi ma su kamar da kuka ji, sallar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi musu kwatancin nafila ce. To gata shi yasa gara haɗa da sallah tunda an yi wannan.